To yanzu sai abu na gaba shine maganar auren Safiya, Allah ya kare da gare ta. A wayannan abubuwan da nake faɗa kamar da nake maimaitawa ba su da ji.
22 na duba. Ba wata magana sai koyawa bayan sahabbai bil batil da kishin sahabi Bukhari a saful kutubi a ƙaryar banza da tawo. A saful kutubi ko awsaful kutubi. To a duba za a gani. Kuma za ku ji sai su koma wata maganar wannan bai dame su ba, ba annabi ne a gaban su. An zage sahabbai, an zage su. In wannan zagin sahabbai ne, Allah ka raya ni kai ka kashe ni akai. Allah kai ka sa ni na tuba. Su sahabbai ba wani abu zagin su sai kare alfarman ma'aiki, shine zagin su. Kare alfarman ma'aiki. Ce yara suna shiga ban ɗaki tare da annabi ya kama ya tsuguno a gaban su. Yadda da wannan shine girmama sahabi. Kun wada taku. Ko sahabi dubu ne suka faɗa, kai wallahi ko dukkan su suka faɗa ƙarya suke dukkan su. Ballantana wanda gashi.
To da Allah wannan abin da ke so ku saurara da kyau ku ji inda iwa manzon Allah sharri ya jingina wannan kabira zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fatan gane. Yau ku ji abin da kyau. Sannan ga lambar hadisin da za mu karanta yanzu, ku ji irin lafazin da ya faɗa da larabci ya fassara. Shin akwai shi a cikin hadisin ko babu? Kaga idan akwai, kaga ya tabbata ya gaskiya kenan ko? Idan babu fa, ai ƙarya. Kuma yi wa annabi ƙazafi. Ai annabi ba. Bari ku ji. An gane ku?
Adu bayan wannan ku kula wani abu da anasi bayan yayi wannan zaman kwana uku da ita fitin tosa da ita ta faru shine bayan ta kai ga hatta ba zai iya barin ta taka likafa ko ta tsawo dutse ta sauka ba, sai ya juya gwiwarsa a wata ruwa cinyarsa ta sa kafa ta taka ta sauka ko ta taka ta hau saboda fitintuwar da yayi da ita. Ya zama na kafa sai ke juyawa ya sa ta taka ta haura kuni, in za ta sauka ta taka ki ta sauka a gaban kowa ana kallonsa da ita. Suka ruwaita suka rubuta wuɗa allirijiliya ya ta maimaita 2893 kitabul jihad wa sayr babu man kaza bi sabilil khidma ya maimaita 4211. Wannan kazaman maganganu Bukhari yana maimaita su. Kitabul magazi babu ghazwati Khaybar. Bal rawa sahibul asahi Thani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 365 da 1428 kitabun nikahi babu fadilati itaqi amatahu summa yatazawwajuha. Ya a cikin wannan babi Muslim ya roto annab kitaban nabi li Safiya kana kitaban bid darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan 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 na Safiya daraja ta ɗaya ya ɗan. Saboda ne asarraha anna hadhihi aljariya aljamila inma qad aslan fi sami safi dahiya. Inda shi Muslim a wannan lambobin kun ba za ku ga har da cewa jariyatan jamila, ku yanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar kuyanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake ba. Asa waqa'at fi sahmi dihiya, ta fito a rabon wani ba a rabansa ba. Amma da ai ji labari ce a kwato masa ita, ya bar Abdallah ya bisa bata use ya bashi kuyangi bakwai a madadinta, ya ƙwace ce bashi bakwai. Sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma yi mata auren dole, ce ta aure shi dole tana son ta yanci, kina son yanci to yancin ki a sadakin ki, kin zama matata, fyaɗe ke. Haka yake a littafi. Bi an ja'ala itka ha sadaka, suka ta maimaitawa, suka ta maimaitawa.
To lala an ji abin da ya faɗa? To a lafazan da ya faɗa da larabcin ana ji ko? Akwai magana gasbu da igitisa, wanda shine abin da ya fassara shi da wannan abin da ya faɗa. Sannan kuma akwai magana ajibaraha ala zawaji minhu. An fahimta? To zan karanto ba fassara zan ba, amma don Allah ku ji akwai wannan lafazin a ciki, gashi dai lamba 365. An Anas qala kuntu ridfa Abi Talha yawma Khaybar wa qadami tamassu qadam Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa atainahum hina bazagat ash-shams wa qad akhraju mawashihim wa kharaju bi fu'usihim wa makatilihim wa mururihim. Fa qalu Muhammadun wal khamis.
Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharibat Khaybaru inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzirin. Qala wa hazamahum Allahu azza wa jalla wa waqa'at fi sami dihiyata jariyatun jamilatun fashtaraha Rasulullahi, fashtaraha akallan can da kyau, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'ati ar'usin thumma dafa'aha ila Ummi Sulaim tasna'uha lahu wa tuhayyi'uha. Qala wa ahsibuhu qala wa ta'taddu fi baytiha wa hiya Safiyatu bint Huyay. Qala wa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walimataha tamr wal aqid was saman. فهست الأرض أفاهيسا وجيء بالأنطاء فوضعت فيها وجيء بالأكل والسمن فشبع الناس. قال وقال الناس لا ندري أتزوجها أم اتخذها أم ولد. قالوا إن حجبها فهي امرأته وإن لم يحجبها فهي أم ولده. فلما أراد أن يركب حجبها فقالت على أجل البعير فعرفوا أنه قد تزوجها. فلما دنوا من المدينة دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفعنا. قال فأسس الناقة الأضواء وندر رسول الله صلى الله عليه وسلم وندرت فقام فسترها وقد أشرفت النساء فقلنا أبعد الله اليهودية. قال قلت يا أبا حمزة أوقع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال إي والله laqad waqa. Jama'a, kun ji lafazin igtisab a ciki? Kun ji lafazin gasu? Kun ji lafazin ajbaraha ala zawaji? Ya tabbata annabi yayi wa sharri. To a nan wajen ana ji ko? Yana da kyau mu faɗi ya aka yi auren Safiya ɗin nan, ya tarihin nan ya kasance. Mu dai mun sani abu na farko, duk abin da aka ce annabi ka ji wani ƙeƙasau a cikin zuciyarka, wannan bala'i ya zo ya faru. Allah ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. An gane? Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. An gane? Shi yanzu Dihiya, Allah ya kare daga mishi, wannan aya ta tabbata a kansa cewar bai ji wani gezo ba da annabi ce ga yadda za a yi kawai aka bi. Ina fatan gane. Sannan da shi da ƴan uwansa su sani, Yahudawa ke cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam auren da aka yi da na Safiya, dama kafin ta ga annabi tana son manzon Allah. Ina ga mun taɓa karanta tarihin ta nan ko? Daga cikin tarihin da muke karanta, Ibn Hibban ya rawaito a littafinsa sayyinsa 5199 a cikin hadisin ke cewa wara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi aini Safiya ta hadratul ladma, wato yaga akwai wata kore a jikin kundu kuke na Safiya. Sai ke cewa ya Safiya, ma hadhihi hadra, me yasa me ke a nan? Sai take cewa ka wato kana ra'asi fi hujri Abil Huqay bin Abul Huqayqi, kaina na tada kaina da shi wancan tsohon mijin nata, a shi Ibn Abul Huqayqi, wa ana na'imatu, ina mai bacci, inji Safiya. Fara'aitu ka anna qamaran waqa fi hijri, sai kai kamar wani wato wani wata ya faɗo fi hijri kan cinyata. Fa akhbartuhu bi zalika, sai na bashi labari. Fala damani, sai imare ni. Wa qala tamannaina maliki Yasriba, a wata ruwaya tamannaina malikin Hijaz Muhammadan. Manzon Allah kike so. Tun kafin a zo wannan yaƙin na Khaibar take son manzon Allah. Kai hadisi ya zo, Ibnu Sa'd ya rawaito a cikin Tabaqatu nasa juz'i na 8 shafin 97, annabi yake cewa da ita ikhtari, zaba abin da yake so. Ice fa in ikhtarta al-islama, in kin za musulunci, amsaktuki li nafsi, sai riƙe ki saboda ni. Wa in ikhtarta al-yahudiyya, in ku yahudanci ke so, to shikenan. Manzon Allah sai cewa fa asa an utiki wa sai in yanta ki fatal haqi bi qaumiki, zai ki hada iyalinki. Fa qalat, sai take cewa ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, laqad hawaitu al-islam, wallahi musulunci nake so, wa saddaqtu bika qabla an tad'uani, na gaskata ka kafin ka kira ni. Haisu yayin da sirta ila rahalika, ka tafi zuwa raruka, wato can inda kake a wato gurinka, wa mali fil yahudiyati arabun, ba na da wata buƙata a wajen Yahudawa. An gane ko? Ice wa ma take cewa wa mali fiha walidun wala akhun, ba na da uba, ba na da dan uwa cikin Yahudi ko Yahudawa.